Zama da mata wadda take yada hotunanta a cikin social media. Sannan ya halatta ka aure budurwa mai yin haka? Babu shakka in dai baka aure ta ba haram ne ka aure ta. In kuma ka aure ta to ka saki ta. Wa ya faɗi haka? Annabi Muhammad.
Kaga wannan hadisi ne kan wallahi ban san shi ba, amma ba mamaki abinka da lamarin ilimin hadisi ko ina social media ya fito a hadisi har.
Wata sabuwa in ji 'yan caca, sai dai amma wannan ba in ji 'yan caca ba ce, domin ko harka ce da ta shafi ilimi, ilimin ma kuma na addinin Islama. A cikin 'yan kwanakin nan, ga duk masu bibiyar kafafen sadarwa, na san sun ci karo da wannan magana ta babban malamin addini ɗan jihar Sokoto, wato Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, inda ya kawo wata magana mai matuƙar muhimmanci, inda kuma ya ce wannan magana ba daga bakinsa ta fito ba, wato ta fito ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ahmad ya yi wannan magana ne a gurin gabatar da karatu inda aka yi masa tambaya a kai. Tambayar kuma ita ce, shin ya halatta mutum ya auri mace wadda take wallafa hotunanta akan shafukan sadarwa kamar irin su Twitter, Facebook, Instagram, WhatsApp da sauransu? Inda ba tare da ɓata lokaci ba, malam ya ba da amsa da cewa haramun ne mutum ya auri irin wannan mata, kuma idan ma ya aure ta, to ya sake ta. To kasancewar a wannan zamanin ɗaiɗaya ne a cikin mata waɗanda ba sa wallafa hotunan su akan waɗannan shafuka, shi yasa wannan magana ta malam ta yamutsa hazo. To kasancewar mutane da dama sun shiga duhu akan wannan magana, shi yasa aka cilla tambayar ga babban malamin Tijjaniya, Sheikh Sani Zanguna. To yanzu dai bari ku fara jin fatuwar Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto. Daga bisani kuma za ku ji yadda Sheikh Sani Zanguna ya ba da irin tashi fahimtar akan maganar.
Zama da mata wadda take yada hotunanta a cikin social media platform kamar su WhatsApp, TikTok, Instagram, Facebook da dai sauransu. Sannan ya halatta ka aure budurwa mai yin haka? To zan takaita ba da amsar wannan. Babu shakka in dai baka aure ta ba haram ne ka aure ta. In kuma ka aure ta to ka saki ta. Wa ya faɗi haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zance na ba ne.
Shi kuma wani ke tambaya cewa ya ji wani bawan Allah ya yi bayani akan cewa wai duk mace da ya zamto hotunanta sun yi yawo a social media, a kafafen yaɗa labarai na social media ko bidiyonta, to wai haramun ne a auri wannan mata.
Haramun a aure ta?
Ya aure ta. Sannan kuma ya ce
To yadda ita za a yi? Ai, to in ba aure ta ba ko?
Sannan kuma in ma mutum ya auri irin wannan, ya san yana da mata irin wannan da a baya hotunanta sun yawo a social media da kuma wasu kafafai dai haka na social media, to mutum ya sake ta, wai in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To ban san hadisin ba. Amma dai kawai ni an ce a ce hadisi, in a hadisi ne in hoton ta yawo a social media annabi ya ce a sake ta. Kaga wannan hadisi ne kan wallahi ban san shi ba. Amma ba mamaki abinka da lamarin ilimin hadisi ko ina social media ya fito a hadisi har ko haka ai ilimi ba wasa. Amma dai kawai ni nasihar da zan yi, kar a ce an ga mace tana yawo a social media ba za a aure ta ba, bai kamata ba. Ko 'yan wasan kwaikwayon nan da su mata ne da yawa ga su nan ba aure ana kyamunsu saboda suna wasan kwaikwayo, shi ma bai kamata ba. Mutanen kirki su fito su dinga aurensu, in ma ba su da kirki kaga sai a samu a koya musu kirkin. Ballantana kuma duk zato zato ne kawai dai ita matan dai abin da za mu gyara musu, ko za su shiga ma ko ma ina ne dai su dinga jin kunyar Allah da kunyar bayan Allah. Sai ai abubuwa sai haƙuri. Wani ma da ya ga wata ya ce zai nemi sunanta zai magana da ita, a ta natsatsiya kyakkyawa da hijabi da komai. Ya zo ya gaya mun, na ce to a neme ta.
Aka daidaita can kuma sai buɗe wani guri ga ta a tuba tana rawa.
Subhanallah.
Na ce a ƙyale ta, ba Allah ba ne ya kawo, kuma zamaninmu ne ai, zamanin da ba su da wannan social ɗin an ga wasu a ciki ne. To idan mace ta sa fuskar ta ba ta da aure a cikin wannan, tana son Allah ya ba ta na kirki, Allah ya ba ta miji, to ta kyakkyawar shiga ta nuna ita musulma ce, idan musulmi ne zai ganta ya ce yana so, kawai shi kenan. Amma duk wanne ya ce ba za a aure macen da ta nuna fuskarta a social media, ko an aure ta ma za a ɓata auren, ba aure ba ne, to babu ke wannan bai kamata ba, ba haka ba ne. In ba aure ta ba ya za a yi da ita? To sai a kwashe da 'yan social media a gaya mana bola da ake zuwa a zubar da su. Tun da duk namu ne, mu ne. Kawai dai su kintsa su gyara a dinga yin abu, kuma mazan su dinga yi don Allah. In ka ga yarinya ko ma a ina ne kake so ka aure ta, to ka aure ta, kakka je kai ta yaudara ta, kai ta surutu, kai ta surutu, kai ta ƙarya. Amma da 'yan wasa na fim da 'yan social media, da Allah mu kwantar da hankalinmu mu dinga auren su. Allah zai ji daɗi, Allah zai so, kuma annabi zai ga an girmama al'ummarsa. Idan muka zauna muka ce ba za mu aure su ba, muka to ya za mu yi da su? Ko za mu burge Allah ne, ko za mu burge annabi ne? Ga mata mun ki auren su kuma ba suna son auren kuma. Idan wata ta shiga wasan kwaikwayo saboda wani uzuri, idan ta sami mutumin kirki ya aure ta, uzurin ba ya kauce ba. Mai nuna kanta a social media, idan ta samu mijin ya aure ta, gobe za ta nuna ne? To ba an rage ba, in ma ɓanna ne? Yau saboda haka yan uwa mu dinga kyautata wa junan mu zato, domin a samu wato yi wa Allah abin da yake so. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dace.